Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da yau, barkanmu sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu yi bayani ne akan hanyar da mutum zai kare kansa daga sayan waya mai zuwa da bashi a kanta. Wani zai mamaki idan na ce waya mai bashi a kanta. So kamar yadda kuka sani, yanzu akwai application da suke ba da bashi na loan akan waya. Application din suna irin su PalmPay da sauransu dai. So sukan ba mutum bashi ne, sannan sukan karɓar information na wayan mutum. Za su karɓi information na wayanka da komai da komai, da ainihin number wayanka da komai, duk abin da ake buƙata na wayanka za su karɓa. Sannan za su tura maka wannan bashi, sannan kuma za su sa maka date ɗin da za ka biya su. So dan wa za ka ga mutane da yawa suna cin irin wannan bashin. Idan suka ci, kawai sai ka kalli mutum sai ya ɗaga waya sai je siyar da ita. Gashi ya ci bashin a kai, duk da cewa kun ga bashin ba akan layin mutum yake ci ba, ba kuma akan Gmail ɗinka ba ne, akan waya ne, domin suna karɓar information na wayanka ne, wanda in baka biya ba suna iya blocking ɗin wayar ta hanyar kamfanin wayar. So dan wa cikin wannan bidiyon, insha Allah, zan nuna maka hanyar da zaka kare kanka daga sayan irin wayannan wayoyin. Idan muka ce waya, ba fa muna nufin keypad waya ba, Android phone, wato Android phone. So a Android phone ne yawanci aka fi cin irin wannan bashin. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu gane idan an ci wannan bashin akan waya. Kun gane? Idan kuma ba a ci ba ma, insha Allah akwai gurin da za mu shiga a yanzu a wannan bidiyon, zan nuna maka za ka gane ba a ci ba akan wannan waya. So dan uwa, kar ka manta, idan har zuwanka na farko ne wannan channel din, to ka danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku. So mu shiga cikin bidiyon ga yadda yake.
Dan uwa, da farko za ga gani ina fuskan wayana. Yanzu za mu nema inda setting na wayanmu yake, sai mu shiga ciki kamar haka. Ko da yake bari in koma baya, saboda kowa da setting da cikin menu ake zuwa a same shi. So setting na wayanka za ka nema, sai ka shiga cikinsa. Kamar yadda kuke gani, ga setting na wayana nan. So wannan shine zan yi clicking nashi in shiga cikinsa kamar haka. So dan uwa, da ka shiga cikin wannan setting na wayarka, abin da zaka fara yi shine zaka nemi inda information na wayanka yake, wato about phone naka ko kuma system. So gashi nan dai za ku ga cewa mu masu Infinix yawanci za ku ga a layin ƙarshen nan suke saka mana system na wayanmu, inda za mu shiga mu kalli information na kanta. So wannan shine, idan har Infinix kake amfani da shi, na san a wannan layin ƙarshen za ka same shi. So idan har Tecno ne kuma, so shi ma sai ka duba inda dai kake buɗewa ka ga abunan batirin waya da kuma RAM na waya, wato memorin kanta da ta zo da shi, inda kake kallon wannan bayanan shi nake nufi. So za ku ga gashi nan na waya na a system ɗin nan ne. So za ku ga in na clicking, so za ku ga gashi nan komai da komai na waya na ya fito. Za ku ga gani gashi nan 6 gig RAM, sannan 128 gig. So za ku ga batirin waya na 4000 da sauransu. So za ku ga cewa daga nan gurin shine gurin da nake so idan har ka karɓi wayan da zaka siya, zaka buɗe mata gurin nan ne. Idan har kuma baka san wannan gurin na wayar ba, misali ko wata abunan Samsung ce ko wani waya ne dai wanda baka taɓa amfani da ita ba, sai ka duba ka duba baka ga wannan gurin ba, so zaka iya cewa shi mai wayar kana so ka kalli gurin da RAM na batirin wayan yake, sai ya buɗe maka. Insha Allah da ya buɗe maka zaka kalli batirinta da kuma RAM ɗinta duka a wannan gurin. So insha Allah a wannan gurin zaka duba wannan gurin da zan nuna maka a yanzu. Za ku ga ga wani guri nan an saka abunan reset option. Za ku kalli gashi nan reset options. So nan gurin za ka shiga. A kowace waya haka ake rubutawa, sai dai ban san a wayar ka inda zai zo maka ba. Ƙila ya zo a nan ƙarshe ko kuma ya zo a saman nan. To duk dai a inda ya zo, za ka ga wannan reset option ɗin shi ake so ka shiga. So da ka yi clicking nashi kamar haka, zai buɗe maka wa'annan guri kamar haka, ga sunan zaɓukan nan, ko kuma ya buɗo maka, ko ya buɗo maka dai. To wannan dai guri ne da ake restart na waya, wato a goge kanta, restore yanda wasu suke faɗa. So Da ka shigo nan dai, abin da ake so za ka zo ka yi factory data reset nan ne, wato wanda ake restore din dukkan abin da yake kan waya. Ba wannan restore na system setting ba, ba kuma na preferences ba. So wannan na factory nan shi ake bukata ka shiga, wanda shine zai goge komai da yake kan wayar. So amma kar ka manta, ba goge abin da yake kan wayar muka zo yi ba, mun zo ne mu bincika wani abu a kanta. So don haka za mu yi clicking din shi wannan din. So da mun clicking nashi, zaka ga cewa idan har kana da Gmail akan wayar, ko da guda ɗaya ne, zaka ga ya fito a nan. Duk da cewa za ku ga na ɗan rufe wannan Gmail ɗin nawa ne saboda tsaro. So idan har ka shigo, za ka ga Gmail ɗinka ko sun kai guda 10, za ka ga ta jera masu a nan. So abin da nake so ka fahimta a nan gurin, idan ka zo za ka kalli gashi nan gurin an rubuta reset phone. So amma za ka ga gurin yayi dishi-dishi. To idan dai har Gmail ɗinka guda ɗaya ne, to Gmail ɗin kawai za ta nuna ma a nan, sai sauran application ɗin da yanzu idan muka jawo ƙasa za ku kalle su sun fito. To da sun fito, za ku kalli rubutun nan ya fito, ya fito asalin yanda yake. So wato ma'ana da yana dishi-dishin nan, ku kula sosai, za ku ga yanzu ko mun yi clicking ɗin kansa, za ku ga baya shigowa, za ga ba zai shiga ba. So amma da mun fito da sauran abubuwan da suke ƙasan nan, za ku kalli rubutun ya fito, kun kalla. So idan har wayan tana da irin wayannan Gmail da sauran wayannan abubuwan a kanta, to in ka shigo, tabbas in ka shigo za ka kalli gurin yayi dishi-dishi. To sai ka kama, sai ka jawo ƙasa komai ya fito. In komai ya fito, za ga rubutun ya fito. So idan ka gama jawo wannan, ka kalli still rubutun yayi dishi-dishi haka, har ka gama jawowan amma ka kalli rubutun yayi dishi-dishi, to tabbas dan uwa, wannan wayan akwai bashin nan a kanta. Ka fahimci me nake nufi? Domin in dai har wayan ka jawo wayan na abubuwan duk ka fito da su, ka kalli wannan rubutun bai fito yayi haka ba, to tabbas ba yanda za a yi restart din wannan wayan, wato ba zai yi a goge komai na kanta ba, domin information ta yana hannun wasu. So da haka yanzu kaga wannan wayan babu wannan bashin a kanta kenan. Sai yanzu da kai clicking din gurin nan, za ka ga ta kawo maka, za ta ce ka cire key ɗinka. So da ka cire key ɗinka, za ka ga ta yi maka restart ɗin komai da yake kan wayan, za ta goge shi ta mayar da shi sabo. So amma idan har da wannan bashin a kanta, kamar yadda na gaya muku, da ka shigo yadda ka gan shi a wannan dishi-dishin nan, to haka ko da ka jajjawo wayannan abubuwan ma, idan ma kuma babu wayannan Gmail da yawa a kanta nan, to dan uwa, ba wani maganan ma ka zo ka sami wannan rubutu ma, za ka gan shi dishi-dishin nan ne kawai, ko ka taba ba zai taɓu ba. So insha Allah yana da kyau kai ƙoƙarin duba wannan gurin kafin ka sai duk wata Android phone second. Ya kamata ka nemi inda wannan gurin yake a kowace irin waya, wanda in dai ka samu wannan gurin a haka a yayi dishi-dishin nan, tare da cewa ka jawo nan gurin duka application din sun fito amma bai fito ba, to tabbas an ci wannan bashin akan wayar. Dan uwa, wannan shine hanyar da nake son nuna maka a wannan bidiyon na ka dinga bincikawa yayin da ka zo sayan waya, saboda kada ka sayi waya da take zuwa da irin wayannan bashin, domin wayannan bashin tabbas ana ci kuma ana bayarwa. Sannan kuma mutane sukan sayar da wayoyinsu ta hanyar wata ma wayan za a kawo muka har da kwalinta da komai a siyar maka, so baka san tana ɗauke da wannan matsalan ba. So insha Allah in dai har ka kiyaye wannan ɓangaren, insha Allah ba za ka sayi waya mai irin wannan damuwan ba. Kamar yadda na gaya muku dai, kusan kowace waya da inda nata system din yake. To na wayanka za ka duba inda yake, sai ka zo ka shiga reset option nata, sai ka zo ka shiga factory data reset nata, sai ka zo sai ka danna gurin nan. Idan ya fito maka clean, idan har ka zo ma wayan babu Gmail akan ta, to just za ga gurin nan rubutun ya fito. So idan kuma da Gmail akan ta ko da wasu application kamar irin wayan nan Twitter da Phoenix browser da wannan, inda akwai irin ta su ma exactly, to dole sai ka dan jawo ƙasa haka. To in ka jawo ƙasa ka kalli rubutun bai fito clean ba, to tabbas akwai bashin akanta. Dan wa, wannan shine hanyar da nake so nuna maka. Kar ka manta, idan har zuwan ka na farko ne wannan channel ɗin, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Ta haka ne da mun ɗora sabon bidiyo, YouTube za su ke sanar da ku. Mun gode.